عن أم الدرداء عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي: يقول الله عز وجل، Ubangiji mai girma da buwaya yana cewa: ana ma abdi ma zakarani, na tare da bawana duk lokacin da yake ambata ta, yake tunani. Wa taharrakat bi shafatahu, ya girgiza ko ya motsa labbansa da ambatona. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثني محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، من جاء الله صلى الله عليه وسلم ياتي: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه، watankwacin mutumin da yake ambatan ubangijinsa da wanda baya ambatan ubangijinsa, mathalul hayy wal mayyit, wannan kaman kwatankwacin rayayye ne da matacce. To wannan hadisin ya nuna ana iya buga misali ayan ana so a fito da wani al'amari, sai a duba wani da ya kama da ɓangare guda sai a ce kamar kaza, a duba kuma ɗaya ɓangaren a ce masa kamar kaza, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta wanda yake ambatan Allah madaukakin sarki, ambatan Allah irin wancan da aka faɗa cewa yana ambatansa da baki, yana ambatansa da zuciya, yana tuna shi, kuma wannan tunawar ta sa yayi aikin alkhairi ko ya bar abin da yake na barna. To kwatankwacin wannan kamar mai rai ne, mutum mai rai wanda yake yana ci gaba da samun lada, rayuwarsa tana amfana tana amfanar wani. Shi ko wancan da baya ambatar ubangijinsa, to kamar wanda yake baya da rai ne, ana shi da kansa baya iya amfana wa kansa komai. Wanda ya mutu komai sai an yi masa, in bakinsa ya buɗe kuda ya shiga, ba rufewa kai ba, ba zai iya rufewa ba. Saboda sai zama baya iya amfana wa kansa komai, ba kuma ya iya amfana wa waninsa komai. Shi ko wancan mai zikiri an kwatanta shi da wanda yake raye ne, yana amfana wa kansa kuma yana amfana wa waninsa. Malamai suka ce wannan hadisi yana nuna wato da rayuwa da mutuwa, rayuwa ta fi mutuwa, saboda rayuwa musamman ta mumini kaga yana ƙara alkhairi, yana ƙara kusantar Ubangiji madaukakin sarki. Wanda kuma ya rasu, idza mata Ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin, daga aikinsa ya yanke in ba waɗancan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata. So daga sai zama ya halatta za a iya buga misali dan wani abu ya fito a fahimce shi. Bil misal yattadih al maqal, haka Laraba suke cewa, da misali magana take fitowa a fahimci abin da ake nufi. قال أخبرنا أبو القاسم عبد الكريم بن هوازن القشيري قال أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن بشران ببغداد قال حدثنا أبو علي حسين بن صفوان البردعي قال حدثنا أبو بكر عبد الله بن محمد بن أبي الدنيا قال حدثنا هارون بن معروف أبو علي الضرير قال حدثنا أنس بن عياض وحول السند وقال أخبرنا أبو عمر عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا ابن أبي أويس قال حدثني أبو ضمرة عن عبد الله بن سعيد بن أبي هند عن زياد بن أبي زياد مولى ابن عياش بن أبي ربيعة عن أبي بحرية عن أبي الدرداء قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من جاء الله صلى الله عليه وسلم يجي: ألا أنبئكم بخير أعمالكم، bana ba ku labari da mafifici cikin ayyukan da kuke yi ba, wa azkaha inda malikikum, Mai aikin da yake mai tsarki, mai soyuwa a wajen Ubangijinku, wa arfa'iha fi darajatikum, abin da kuma yafi daga darajanku a wajen Allah ta'ala, wa khairin min i'ta'i adh-dhahabi wal waraq, abin da yake yafi alkhairi ma akan ba da zinare da azurfa, wa an talqaw aduwakum, yafi alkhairi akan ma ku hadu ku yi gumurzu da abokan gabanku, fa tadribu a'naqahum, ku bige wuyayansu, wa yadribu a'naqakum, su ma su bigi naku. Qalu, sai sahabbai suka ce, wa ma zaka ya Rasulullah? Ce menene wannan aiki ko ya ma'aikin Allah? Qala dhikrullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ambatan Allah madaukakin sarki. Hadha hadithun hasan. Wa qala akhbarana Abdul Wahid bin Ahmad al-Malihi قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أبي شريح قال حدثنا أبو القاسم البغوي قال حدثنا علي بن جعد قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثنا عمرو بن قيس السكوني عن عبد الله بن بسر المازني قال جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wani balaraban karkara ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala ayyun nasi khairun? Sai ce, ya Rasulullah, wanne ne cikin mutane, su waye suka fi alkhairi cikin mutane? Fa qala tuba liman tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, madalla, madalla da mutanen da rayuwarsu ta tsawaita kuma aikinsu ya kyautata. A wannan tsawon rayuwa da suka yi, sun yi ta suna kyautata ayyukansu. Qala ya Rasulullah, ayyul a'mali afdal? Ce ya ma'aikin Allah, to wani aiki ne kuma mafifici? Qala an tufariqa ad-dunya, ice shine ka rabu da duniya, wa lisanuka ratbun min dhikrillah, alhali harshenka yana danye daga ambatan Allah madaukakin sarki. Abinda ake nufi da danye shine kaga reshen bishiya ko ganyen bishiya, lokacin da ka ballo shi daga jikin bishiya to yana danye. To a lokacin da yake danyen nan za ga yana da laushi, yana kome da yana da wasu ɗabi'u ma na bishiya. To ya zama mutum ya rabu da duniya, amma harshensa da bakinsa wato yana ma da ɗabi'a irin ta zikiri ne, saboda tsawon zaman da ya yi a duniya yana zikiri. To wannan harshen da sauran jikinsa, ko da ya bar duniyar, sai zama akwai ɗabi'a ta zikiri a tare da jikin, kamar yadda ice in an karye shi daga jikin bishiya ko ganye an karye shi daga jikin bishiya, sai ya ɗau lokaci bai bar ɗabi'ar bishiyar ba. هذا حديث حسن. قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا أبو الأسود قال حدثنا ابن لهيعة عن دراج أبي السمح عن أبي الهيثم عن أبي سعيد الخدري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه سئل، an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul ibadi afdalu darajatan inda Allah yawm al-qiyamah? Wace ibada ce tafi daraja a wajen Allah madaukakin sarki ranar alkiyama? Faqala adh-dhakiruna Allah kathira, tace masu ambatan Allah ambato mai yawa. Qalu ya Rasulullah, wa min al-ghazi fi sabilillah? Waɗannan wato ya rasu kana nufin a bayaninka sun fi mai yaƙi ma don ɗaukar kalmar Allah? Faƙala lau daraba bi sayfihi al-kuffar wal mushrikin, ce eh, ko da ko ya je ya kashe kafirai da mushrikai, ba zuwa kawai yaƙin yayi ba, ya je ma ba yaƙin bai dawo ko ya je a yaƙin ba abin da yayi ya je yaƙi, a'a, wanda ije yaƙi ma wato aka yi gumurzu da shi a wajen yaƙi, hatta yankathira, har ma wani abu ya same shi ya kare, aw yaqtadiba daman, ko kuma a jijji masa raunuka jikinsa ya jina jina. Lakana dhakiru lillahi afdalu minhu daraja, wanda yake mai ambatan Allah madaukakin sarki ya fi shi daraja. To malamai suka ce idan aka kawo wani bayani na darajar wasu mutane ko wani aiki, to za ka samu cewa su sahaba annabi sallallahu alaihi a lokacin da ake magana da su, za ka samu duk waɗannan ayyukan suna yi. Saboda haka su ne mayaka fi sabilillah.
Wanda wannan duk an san su, in ba munafukai ba, ba wanda ba sa yi. To kuma su ne kuma masu zikiri ne. Saboda haka duk abin da kake tunani wannan wani wata ɗaukaka ce, bari in ban wannan na yi wannan, to su ba haka suka yi ba. Kuma ba su fahimci maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan salo ɗin ba. Domin da sun fahimci magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da salon cewa zikiri kawai mutum zai zauna ya sami wata kwana a masallaci ya zauna ya ta zikiri, ya bar duk sauran ayyuka, to da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa abin da zai fara yake. Da sai ya sami wani guri a jikin a masallacin sa ya zauna ya ta zikiri. Amma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sammako, Allah ta'ala ce mana sammako yayi ya bar iyalinsa, wa id gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Lokacin da kai sammako ka bar iyalinka ka tafi kana ajiye mu'minai a wajajen yaki, wuraren da kace ku ku tsaya daga nan, ku ku tara nan, ku to kaga da wannan ana nufin a bashi saboda a tafi wancan kawai, to sai zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fara ba da misali. Da sahabbansa sun fahimci haka, sai su zama duk sun bar komai sun koma kawai sun je suna ta yin zikiri. Wa akhbarana Abu al-Faraj al-Muzaffar bin Isma'il at-Tamimi قال أخبرنا أبو القاسم حمزة بن يوسف السهمي قال أخبرنا أبو أحمد عبد الله بن عدي الحافظ قال حدثنا جعفر بن أحمد بن علي بن يمان بمصر قال حدثنا سعيد بن خسير بن عفير قال حدثنا ابن لهيعة بهذا الإسناد مثله. وروي عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سبق المفردون. Sai ɗaiɗaiku sun rigayi kowa, sun wuce, sun kai gaci. Qalu wa mal mufarriduna ya rasulullah? Sai sahabbai suka ce, su waye waɗannan ɗaiɗaikun da kake faɗa ya ma'aikin Allah? Qala adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat. Shi ce su ne waɗanda suke ambatan Allah da yawa maza, waɗanda suke ambatan Allah da yawa mata. Qala al-Qutaybi, al-Imam al-Qutaybi yake cewa al-mufarriduna, waɗanda ake nufi da mufarriduna, alladhina dhahaba al-qaranu alladhi kanu fihi, shi su ne waɗanda duk sa'anninsu suka tafi a rayuwa, sun kai shekarun da duk abokan da suka taso duk yawancin sun tafi. In ya duba dama ya duba hagu zai ga duk waɗanda aka taso an tafi. So su ne Allah ya tsawaita rayuwarsu suka ragu. Wa baqaw wa hum yadhkuruna Allah, su suka ragu, su kuma sai suka kame, suka yadda cewa duniyan nan yanzu ba tasu bace, sai suka koma ambatan Allah madaukakin sarki kawai. Da abubuwa wasu rikice-rikicen duniya, hayaniya ta duniya, siyasa ce, wasu har abin da ya shafi kasuwanci, Allah ya hore musu yadda za su rayu, sai su bari, sai su koma gefe guda, ba su da aikin yi sai me? Sai ambatan Allah, sai zikirin Allah. To irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗannan sun kai gaci. Wannan yake nuna kenan akwai wani mataki a rayuwa da bawa zai kai wanda ya kamata ya sallami duniya kafin ta sallame shi. Ya sallami shi ce duk abin da za yi, in wani abu ne ka ci, duk wani abu yawo ka yi, ko menene an yi, to in Allah ya rufa maka asiri, ko ma gefe ka zauna kai ta ambatan Allah. Duk wasu abubuwa na rigingimun duniya rabu da su. Da yawa abubuwa in ka shiga ma ba za su yi maka kyau. Da yawa abubuwan da in ka shiga, wato wasu ma suna kallon ka cewa baka ma san me kake ba, saboda abin da kake faɗa kai, yaran da kake yi, mutanen da kake tare da su ba na yaran suke fahimta ba. Irin yadda tunaninka yake da sauran duk wasu abubuwa ne waɗanda suke suna da bambanci da abin da mutane a lokacin su suke kallo. To me ya kamata ka yi? Wa ma gefe guda, ka fuskanci Ubangiji maɗaukakin sarki. Wannan hadisi din tatbiqan mun gaishe a wajen bala, Allah ya gafarta masa ko, wanda shi ma ya saki duniya saki uku kafin ta sake shi. Mala yana yin sati 3, 4, wata guda bai je ka buga ba, bai je ka buga, ka buga nan, bai je ka buga ba. Gida, masallaci, makaranta, gida, masallaci, makaranta.
Ba wasu abubuwa na duniya kuma dama can ka sani cewa waɗannan abubuwa ɗin baya da sha'awar shiga cikinsu. Abubuwa da dama kuma sai daga baya bayan tafiyansa muka fahimci alkhairin rashin shiga cikinsu ɗin. Domin sai daga baya halayya ta waɗanda ake tunanin ya shiga cikin nasu take fitowa, da irin yadda suke kallonsa, da irin yadda yake a cikin zukatansu. Sai daga baya sai suka abin ya fito kuma sai aka gani. Amin, amin. Wa baqaw wa hum yadhkuruna Allah, suka saura suna ta ambatan Allah. Qala Ibn al-Arabi yake cewa faradda ar-rajulu idza tafaqqaha wa'tazala an-nas. Ce mutumin da yake da ilimi ya fahimci addini, kuma lokacin ya kai masa wannan lokacin sai i janye wa mutane. Wa khala bi mura'ati al-amri wan nahy, ya koma kawai yana lura da me aka umarce shi, me aka hana shi, ya zama wannan abin shine kadai a idansa. Bayan mala ya bar aiki a Jami'an Bayero, lokacin da Professor Abubakar Rashid ya zo hannan, ya ce mala ya yi haƙuri ya koma jami'a. Ya ce ai an na yi ritaya. Ya ce a'a. Aka matsa, ya ce malam har yanzu fa a duniya sunanka Dr. Ahmad Muhammad BUK. Ana cewa Darul Hadisi, ce mu ba mu ji ba, mu abinda muka ji ana faɗa ana rubuta shine Dr. Ahmad Muhammad BUK. Saboda haka malam kai haƙuri ka koma can. Shi to yanzu mutum yana zaune yana karatu yana istighfar, kuma a sake komar da shi, ce haƙuri zaka yi, maslahar al'umma zaka yi. Malam ya koma, ana ta fama, ana ta fama, lokaci ya zo aka ce ai duba su contract su tafi, ya tafi. Bayan an zo an yi ana cuku-cukun za a kaddamar da littafin Muwatta, Professor Abubakar Sagir Abbas shi ma ya ce da Allah ga wata ga kokon bara, fata muke yi malam ya dawo BUK. Na ce to wannan abu ne dai mai wahala, amma sako ne zan isar. Muka zo muka yi ta dariya, ya ce yanzu a wannan shekarar ka koma BUK, a yi mai kuma? To ka gani shi ne mutum ya kauce wa wasu abubuwa da yawa na duniya. Kana zaune in waɗanda suka san da kana da wani amfani da wata gudunmuwa da za ka sai su zo sai ka ba su. Amma kai ka je kanka ka shiga nan ka fita can ka fada nan ka naɗa kanka ka sauke ka naɗa wannan, a to wannan bai kamata ba. Wannan girma ya gaddama kenan. Babu taqarrubi ila Allah subhanahu wa ta'ala bin nawafil wa dhikr. Babin da yake magana akan neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki ta hanyar yin nafiloli da zikirin Allah madaukakin sarki. قال أخبرنا أبو عمر عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا محمد بن عثمان قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثني شريك بن عبد الله بن أبي نمر عن عطاء عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي إن الله تبارك وتعالى قال، Ubangiji maɗaukakin sarki mai girma da buwaya, buwaye gagar misali, yana cewa man adali waliyan, duk wanda yayi fito na fito, yayi gaba, ya kulla fada da waliyina, faqad adantuhu bil harbi, to ne masa shelar rugujewa. To duk wanda zai fada da Allah me ƙarshen sa ne? Rugujewa. Waye zai iya? A wanda zai iya zai Allah ya ce faqad azantuhu bil harb, to ina masa shelan cewa ni ne zan karɓi wannan yaki, ba da waliyi na yake yaki, da ni yake. Shi sa ko kusa ko nesa, ko yanzu ko dazu ko nan gaba, wallahi duk wanda zai fito ya fada da waliyin Allah sai ya ruguje, sai ya karye, sai Allah ya karye kashin bayansa, ko da me kuma yake takama. Saboda faɗin Allah ta'ala, man adali waliyan, wanda duk zai gaba da waliyina, Bayan Allah ne, su ne waliyan Allah, waɗanda su kana yin abu ma, ko sun sani ko ba su sani, shi kamar ba su san me kake ba, saboda ba kallon ka suke ba, su kallon Ubangiji madaukakin sarki suke. Kuma sun yadda da wannan bayani din da Allah ta'ala yi, sun sani cewa ka fito din ba da su kake ba, wanda kake da shi kuma zai murkushe ka. Shine abin da Allah ta man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Ne masa shelan rugujewa, ne masa shelan za a murkushe shi. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in, babu wani wato wanda ba abin da bawa na yake kusanta zuwa gare ni. Sau da yawa ka gani misalai, abin da ka sani shine yawanci zaka yi ta faɗa a matsayin misali. Kuma abubuwa da dama dama shi ɗan adam, manyan bayan Allah da yawa al'amuransu ana gane su ne ko su fito fili bayan sun bar duniya. Ko da yaushe mutane da yawa a jami'o'i da yawa na Najeriya sun zo suna son su rubuta tarihin malam, sun ce za a tambaye shi, shine kaɗai zai iya ba da wannan izinin. In aka tambaye sai shi a'a, alhayyu la yu'manu alaihi fitna, kan wanda ya rubuta tarihi sai yanzu ya faɗi, saboda bai san me gaba zai zo. A ka'idan tarihi sai mutum ya mutu ake rubuta shi, fahimtansa kenan, cewa ba za a rubuta tarihin mutum ba sai ya bar duniya, an gan shi ya cika da imani da kyakkyawan aikin nan da yake ya mutu a kansa, sai a zo a rubuta tarihinsa. Kullum abin da yake faɗa kenan. To kuma sai mu gani abubuwa da dama, wato sai da bayan ya bar duniya sai ka gani cewa gashi abu kaza kaza kaza. In ka ɗauko al'amura, wani abin wallahi sai an gama sai wani ya zo ya bashi labari, ai kaga an yi kaza, an shirya kaza, makirci kaza, an yi maka zagon kasa kaza, amma kaga yadda duk abin yayi. Sai ce to Allah yana gani ai. Na aka zo aka yi kesin wani abin nan, shugaban jami'an tsaro ko Tambari, Allah ya ji kansa, malai masa addu'a da kansa. Shi yayi min waya ce min kaji Tambari ya rasu. Shi Allah ya ji kansa daga bare ce wanda yayi min waya ya gaya min rasu, sai ya ce min ashe bai taba haihuwa ba. To Allah ya hada shi da ƴaƴa wildanul mukhalladuna na aljanna. Ake ce masa saboda me? Shi ya fada, ya ce wannan abin da ya faru sa shi akai, wasu mutane suka sa shi. Kuma kasancewar malam ya kalle shi a ɓangaren da yake, sai ya kira wani jagora a wannan ɓangaren yake cewa ga abin da aka ce ko ake so na yi wa wani. Sai ce da Allah kai masa, ba kowa a bayansa, mu ma ɗan su wane girman kai ke mana. A nan ne wannan jami'in tsaron ya sami ƙarfin gwiwa da ƙarfin gaban da yawa abin da yawa mana. Sai daga baya wasu daga cikin bayan Allah, daga ciki akwai shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa Balalau, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ya yi rawar gani ƙwarai da gaske. Ya shigo yana ta magana, ya ce baban namu za ka yi wa haka, ya za? Ya ce wallahi ni kaji kaji abin da ya faru, na kira na ce ga shi kaza kaza, aka ce da Allah in je yi. Shi da kansa yau yana ba da haƙuri, ce da kaza da kaza, da Allah ya haƙuri, wallahi shi bai san haka abu yake. Shi da man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Sai an ruguje mutum ma biya sai ka gani ma labari yana fitowa. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in, bawa na bai taba kusanta ta da wani abu ba, ahabba ilayya, abin da na fi so, mimma aftaradtu alayhi, fiye da abin da na farlanta masa. Yayi abin da na farlanta masa, abin da yake na wajibi, farillai, sallah, azumi, hajjin yana da iko, zakka ya mallaki abin da zai fitar. Babu abin da yake kusantar da bawa zuwa ga Allah madaukakin sarki fiye da kiyaye abubuwan da Allah ya dora masa na farilla. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bawa na ba zai gushe ba kuma ina kusanta ta da nafilfilu. Ita nafila ba ta zama manafila ba sai an yi farilla, domin daga sunanta shine mai ƙari. To in ba asali, in ba asali ba abin nan. Shi sa ba shirman da musulmi zai yi je makalewa nafila ya wulaƙanta ya tozartar da farilla. Aka ce misalinsa shine mutumin da yana da dama ya ƙi gina gida, Duk abin da zai samu da zai gina gida ya samu, amma ya je ya dinga siyan kujeru da tebura da katifu. Idan damuna ta yi ruwa ya zo, da shi ne ga farilla can ko sai ya bari, sai ya zo ya koma kan nafila kawai yake ta yi. Amma da zai farilla bai sai gida ya gyara shi, in ya sai kujera ya san inda zai je saka ta yi ado, in ya sai katifa ya san inda zai je saka, sai yi wa wannan gidan na farilla ado da nafilfilu. Amma idan ba farilla asali, to nafila ma ba za ta samu gurin zama ba. Daga sunanta ma an nuna cewa sai an yi asali, ita ƙari ne a kai. To in mutum ya yi asali ɗin ma, to ya zama waliyin Allah. To waliyan kuma ai mataki mataki ne. To Allah ta'ala ya ce wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta ta hanyar yin nafilfilu, hatta ahbabtuhu, har sai ya kai wani mataki na mahabba da zan bashi. Fa kuntu sam'uhu alladhi yasma'u, sai zamanni ne jinsa da yake ji, ni ne nake wato sarrafa jinsa da yake ji, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, da ganinsa da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, da hannunsa da yake tabawa da shi, wa rijluhu allati yamshi biha, da kafarsa da yake tafiya da ita. Wa in sa'alani, idan da zai roke ni, la a'tiyannahu, wallahi sai na bashi. Wala in ista'adhani la u'idannahu, in dai zai nemi tsare shi daga wani abu sai na tsare shi. Wa ma taraddadtu an shay'in, babu wani abu da nake kallon sa in sake kallon sa. Allah ta'ala bai yin taraddudi, don taraddudi ana yin sa ne akan wanne ne ba wanne ne ba ko? In kaga mutum yana taraddudi yana cewa to ko wannan ne ko an hanya ce ka biyo, to ko ta nan ake bi ko ta taraddud kenan ko. Allah baya yin haka. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. To amma Ubangiji madaukakin sarki ya hukunta abu kuma yana tausayawa abin da za a ko abin da zai faru. Wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu, ba abin da nake kallon sa sake kallon sa akan wani abu da nake zan aikata. Taraddudi an nafsil mu'min, kallon da sake kallo na karɓar ran mumini. Yakrahu al-maut, wanda yake jin nauyin mutuwa, ce wato yake kin mutuwa. Tace mumini na kin mutuwa? To nuna min muminin da baya kin mutuwa. Ina yake? A babu. Nace to ya wancan hadisin kuma, man ahabba Allah liqa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Ce wannan lokacin da mu'mini ya sami kansa cikin wani tashin hankali, yake gudun sillidewar imaninsa, a lokacin nan abin da ya kamata ya so komawa zuwa wajen Allah. Amma babu wani ba cikin alamar mumini ce shi yana so a zuciyarsa yana son mutuwa. Annabi Musa mumini wannan ake magana ko? To Annabi Musa shi me? Yakrahu al-maut wa ana akrahu musa'atahu wa akrahu masa'atahu, ni kuma ina bana son wato matsanta masa ko bana son abin da zai zama na muminin nan baya so. Hadha hadithun sahih. Qawluhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u. Su'ila Abu Musa Abu Uthman al-Hiri an ma'ana hadha al-khabar. An tambayi Abu Uthman al-Hiri dangane da ma'anar wannan bayani din. Faqala kuntu asra'u ila qada'i hawaijihi min sam'ihi fil istima'. Shi kuma fahimtar sa kenan, ya ce wannan Allah ta'ala yana nuna irin yadda zai saurin amsa addu'ansa ko bukatarsa, biya masa bukatarsa fiye da saurin ji. Saurin ji shine yadda nake faɗan magana nan, tafiyar da take ta kai kunnan. Kaga wato wani abu ne da zaka ce bai kai ma sakan ba, ƙarshen lissafin na Adam ce sakan, wasu masu lissafin ce muna, to bai kai muna ba yanda saurin jin ka yake abin da za a faɗa ka ji shi. To zan amsa addu'ansa ko in biya masa bukatarsa da sauri fiye da wannan saurin ji ɗin. Wa basaruhu fi nazar, haka ne ko saurin gani, mutum yana ɗaga idansa zai kalli abu, tsakanin ganinsa da kallon abin wannan lokacin da yake tsakani. Wa yaduhu fil lams, da kuma taba Abin da zai taba ya ji menene, wa rijluhu fil mash, da kafarsa a wajen tafiya. Wa qala Abu Sulaiman al-Khattabi: hadha amthalun darabaha, ce wannan misali ne Allah ya buga. Wal ma'ana wallahu alam, ya ce amma ma'anar hakan Allah ta'ala shine masani, shine tawfiquhu fil a'mal allati yubashiruha bi hadhihi al-a'dha, shine Allah ta'ala zai datar da shi da ayyukan da ake yi da waɗannan gabbai su zama ayyukan alkhairi. Ko da zai nufin yayi ya taba wani abu na wanda yake ba Allah, sai ya kawo wani dalili da wannan abin zai kauce, ko hakan ya ce zama bata yi ba. Ko da zai kalli wani abu wanda yake ba a yadda ya kalle shi ba, Allah zai kautar da abin ko ya kautar da idansa. Allah ta'ala shi ke sarrafa wannan, kuma yake masa gata, ya kaɗe shi daga dukkanin abin da yake ba daidai ba, ya tura shi duk abin da yake wurin aikata abin da yake daidai. Yani yuwassiru alaihi fiha sabila ma yuhibbuhu, Ubangiji ta'ala sai ya sauƙaƙa masa hanyar duk abin da Allah yake so. Duk abin da Allah yake so sai ga cikin sauƙi yana samun sai yana aikata shi. Wa ya'simuhu an mawaqi'ati ma yakrahu, Allah ta'ala kuma ya dinga kare shi daga aikata abin da yake Allah yana kyamarsa. Wani abin ma har sai an yayin sa an gama, shi bai ma sani ba, ballanta na ya aikata. Ce ba kamar lokaci kaza ba ne da aka zo aka yi, mutane suka yi ta kaza, ka ce yaushe ne kuma bai ma san an yi ba, ballanta na yi. Ubangiji ta da duk ta hanyar da abin zai biyo ya zo masa, Allah ya kare shi. To bai so ya gani, ko bai so ya ji, ko bai so ya taɓa wannan abu. Min isra'in ila al-laghwi bi sam'ihi, cewa Allah ya kare wato kunnuwansa ko jinsa daga jin abin da yake bi a halatta masa jinsa ba. Wa nazarin ila ma nuhiya anhu bi basarihi, da ko kallon abin da aka hana kallonsa. Wa batshi ma la yahillu bi yadihi, da kuma taba abin da bai halatta ba da hannunsa. Wa sa'yun fil batili, ko kuma ya tafiya akan abin da yake ba daidai ba, ko ya tafi wajen da yake ba halatta masa ya tafi wurin ba. Wa qad yakunu ma'anahu, yana iya zama kuma ma'anar abin da ake nufi shine sur'atu ijabatu du'a, kamar yanda wancan malami ya faɗi cewa saurin amsa masa addu'a, wal injaha fi taliba, ko kuma abin da duk ya nema Ubangiji ta'ala ya bashi. Wa dhalika anna masa'i al insan inma takunu bi hadhihi al jawarih al arba'a, domin da yawanci abin da mutum yake nema, ko da ya je ɗauko shi ne, ko ya gan shi ya burge shi, ko ya ji shi ya ji yana so, ko ya faɗa da bakinsa cewa ga abin da yake so ko ga abin da yake son ci. Wa qawluhu, faɗin Allah ta'ala da ya ce ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu, ba wani abu da na kalle na sake kallon sa da zan aikata, taraddudi an nafsil mu'min, kamar sake kallon ran mumini da za a karɓa. Fa innahu aidan mathalun, shi ma wani misali ne da Allah ya bayar. Fa inna taraddud ala Allah ala ma huwa sifatul makhluqin ghairu jaiz, domin yin taraddudi irin na dan adam abin halitta, wannan bai halatta a jingina shi zuwa ga Ubangiji madaukakin sarki. Dan adam yana yin taraddudi ne saboda rashin sanin takamaimai wanne ne, yana jin nan ne, yana jin nan ne, saboda haka sai samu taraddud. Ubangiji ta'ala kuma babu wannan a tare da shi. Wal bada'u alaihi fil umuri ghairu sa'igin, a ce wani abu kuma ya bayyana masa bayan da ba haka yake zato ba, wannan shi ma ba a jingina shi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa tawiluhu ala wajhayn, saboda haka sai a ce bayanin wannan za a yi yin sa ta fuska biyu. Ahaduhuma, fuska ta farko, a ce anna al-abda qad yushrifu fi ayyami umrihi ala al-mahaliki, ana iya ganin wato dan adam bawa a rayuwarsa ya zama ya fuskanci wasu abubuwa da zai iya halaka sanadiyarsu, marratin zata adadin, sau da yawa, min afatin tanzilu bihi, na wani wato damuwa da za ta iya saukan masa, aw da'in yusibuhu, ko wani rashin lafiya da zai same shi. Fa yad'u Allah fa yashfiyahu minha, sai roki Allah madaukakin sarki kuma sai Allah ya yaye masa. Wa huwa al-muradu min at-taraddud, shine wannan wato taraddud, wasu suka ce shine abin da ake nufi da taraddud din, ila an yablugha al-kitabu ajalahu, har lokacin da wato ajalin sa ya kai. Don in ajali ya kai shikenan ko? Amma kafin ajali ya kai ba, ana iya canjawa mutum lokaci din ko? To amma an ce ai wa yu'maru bi arba'in, bi katbi rizqihi wa ajalihi ko?
To ya rubuta ajalinsa kuma ya za a yi? Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Aka ce wannan ummul kitab, wannan kuma shi ya rubuta da kansa da kansa. Biyu aka rubuta? Bayan yayi zumunci kaza, in bai yi zumunci ba, in yayi zumunci na biyu, in bai yi zumunci ba na farko ko? To wasu malaman suka ce mana albarka ake nufi ko? Allah ya sanya albarka rayuwar mutum yayi ai shekara 50 yayi aikin shekara 100, ko wanda ya zo yi shekara 100 ma bai yi wannan aikin ba. Wasu suka ce wato ici mumini ma Allah ina ba shi damar yayi addu'a ne akan abin da aka yi aka tanadan masa. Bana in Allah ma bai tanadan masa wannan dolul umri din ba, Allah ba zai bar shi ya roke shi ba. Shi sa suka ce, shi sa Annabi Nuh da ya ce inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin, Allah ya ce masa innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Kar ma ka roke ni abin da ban yanke shi ba, ban sa shi ba, ga yanda abin yake, ga yanda abin na yanke shi. To duk abin da yake ba haka ba ma, to shine aka ce so al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya musu ba wannan gatan. Sai zama da ma in abin ba zai yiwu ba ma, ba za a baka ka roƙa ba, ko saboda abin ba za a yi ba ɗaya, ko kuma Ubangiji madaukakin sarki akwai waɗanda bai nufin yi musu abu ba, sai ka ga wani abin ya zo musu, amma maimakon ma su yi tunanin bari mu roƙi Allah, to ba za ma su je wajen Allah, sai su shiga wata hanyar daban. Saboda shi Allah ta'ala ya yi musu alƙawari, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. To ba za ma ka zo ka kafa Allah hujja ba, la alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun. To sai ka gani mutum ba ga abu ya zo, amma hankalinsa kwata-kwata ya ke je kan cewa bari je roki Allah. Ya ringa lissafe lissafe kenan, a to kaza za a bari je ga kaza, bari je ga wani, bari yi kaza, bari yi kaza, har yayi ya gama kaf, har abin ya zo ya wuce bai sami shi ba. Wata wata daga baya ce da ma zama ne ta roƙon Allah da Allah ya yi min wannan abin. So wasu malaman suka ce wannan ne abin da wato ainihin ake nufi. Wa hadha ma'ana ma ruwiya anna ad-du'a yaruddu al-bala, shine abin da aka rawaito cewa addu'a tana ingije bala'i. Wani lokaci ma bala'i ma zai samu mutum ma bai sani ba, ai an yi ma an wuce saboda an kaddara ya zo ya same shi, ko a rage shi, a rage shi, a rage shi, a rage shi, ya zama an mai da shi tuntube ne kawai. Zai ɗan yi haka nan ya ji kamar zai faɗi, ce bismillah, ya tashi ya wuce, bai san cewa wannan wani babban bala'i ba ne. Addu'a da yake, addu'a da yake, aka taƙaice wannan bala'in ya zo ya zama ɗan ƙit haka nan. Wal wajhu al akhar, ɗaya fuskar kuma da malamai suka kalli wannan bayanin shine an yakuna al muradu minhu tardidar rusuli, shine ba Allah ne yake yin kai kawon ba, shi shine manzannin da ake aikawa masu karɓora su ne a ce musu je, a ce su dawo, ku jira, ku jira kafin lokaci yayi. Ma'anahu ma radattu rusuli fi shay'in ana fa'iluhu, ce babu wani abu da nake aika manzanni na su yi. Wani manzanni ba manzanni da ake aiko su wajen mutane ba. Ai Allah ta'ala in ya aika abin nan mala'iku su ma sun zama manzanninsa ko? Inna Allah astafa min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. To rusulan min al-mala'ika din kaga suna ciki malakul maut wanda za a aika abin nan su je su karɓi ran mutum ko? To waɗannan ake nufi cewa waɗannan manzannin jakadun nawa in na aika su sai in ce su dawo, tardidi iyahum fi nafsil mu'min, ce musu ku je ku karɓi ran wani, ku dawo, to ku koma ku dawo, shine wannan tardid. Haka wasu suka fassara wannan hadisi. Kamar ruya min qissati Musa wa irsali malakil maut ilai, kama abin da aka rawaito na qissa Annabi Musa alayhi salam da tura masa mala'ikin mutuwa zuwa gare shi, wa latmihi aynahu, da yanda ya bige masa idansa, thumma raddahu ilayhi marratan ba'da ukhra, kuma aka sake sa ya sake komawa, ya je ya sake koma, ya je ya sake koma. Wa haqiqatul ma'na min alwajh fi alwajhayn atfu Allah azza wa jalla ala al'abd, Wa lutfihi bihi, abinda dai ake so a nuna hadisin, bayanin da Allah madaukakin sarki yake yi shine tausayi da tausasawa na Ubangiji madaukakin sarki dangane da bawansa. Wa qawluhu yakrahu al-maut wa akrahu musa'atahu wa musa'atahu, ce da ya ce yana kin mutuwa kuma ni ina bana son wato munana masa. Yuridu lamma yalqa min iyanil maut, lokacin da ya ga mutuwa din, wa su'ubatihi da wahalarta, wa karbihi da dacinta. Laysa anna akrahu lahu al-maut, laysa anni akrahu lahu al-maut, li'anna al-maut yu'addihi ila ar-rahmati wal maghfirah. Ba wai yana kin mutuwa ko na ki masa mutuwa ba ko shi, a'a, wannan wahalhalun na mutuwa, domin mutuwa din ai yu'addihi ila ar-rahmati wal maghfira, za ta kai shi ne zuwa ga rahmar Allah madaukakin sarki da gafararsa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.